أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ruhun Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Saka da alkhairi.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات، ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Kan malam.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Amin.
وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah shi ƙara ma lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أمري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
A gashi Allah mai kowa mai komi ya kawo mu wannan gari na Kwanar Ɗan Gora don mu karanta littafin sa mai tsarki, shine Alƙur'ani. Mu taya ɗan uwanmu murna da aka samu ƙaruwa ta aure, aka aurar ko aka auro. Sannan kuma ga sauka ta Alƙur'ani. 'Yan uwa, Alƙur'ani gidan daɗi. Al'umma, mu gode wa Allah. Wallahi mu gode wa Allah. Wato, malamai sun yi karatu, amma shi Alƙur'ani, hakurin 'yan uwa, da iyayenmu sun yi kira, ɗayan suka zo suka yi kira, kama su ake. Amma yau, mu mun taso mun tsinci abun a sanda, muna kallon abun kamar bai da wahala, kamar ba wahala abun. Amma kuma wallahi ba sauƙi gare ba, 'yan uwa. Wallahi yadda na da suka jajirce, suka tsaya tsakaninsu da Allah suka yi aiki. 'Yan uwa, mu ma sai mun tsaya. Sai kuma mun jajirce don mu daina kallon komai, mu daina hangen kowa, mu yi tsakaninmu da Allah. Yadda muke kallon mun tsinta a sanga, to kada mu ce dole sai a je duniya ta san mu. In za mu yi, mu yi don Allah. Mu dibi Allah. Mu yi wa Allah aiki tsakaninmu da Allah, 'yan uwa. Mu daina kallon kowa. Don yanzu abu kawai mu kallon shi muke, muna kallon so muke kawai sai an ce mu malamai ne, ko sai an san mu. Yadda wayancan suka tsaya suka yi tsakaninsu da Allah ba dan kowa ya san su ba. Ba dan sai ka ce su malamai ba ne ba. To ƴan uwa, kuma mu tsaya mu dibi Allah, mu yi tsakaninmu da Allah. In za mu yi, mu yi don Allah, in dai muna so mu ci nasara abin da muke yi. Dan kada mu yi wahala iska. Kullum mu baro gidajen mu, mu taho muna kiran al'umma zuwa ga Allah. Mu kuma muna mantawa da kawunan. Muna mantawa da kawunan. Ka zo ka kira mutane zuwa ga Allah. Sannan kai ka yi abun ba don Allah ba. Ka ga me aka yi? An yi ba, an yi asara. Ɗan uwa, aikin nan ba aiki ba na wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Yadda muke kiran al'umma, muna lankwama musu gora, muna ɗora musu kaulasan. Ka yadda a kira al'umma a ɗora musu kaulasan, kai kabbara, ka ji daɗi, ka ji an kwasa an tura wuta, kana jin daɗi, kai kuma ka kasa gyara naka halin.
Gaskiya ne.
Kana cikin gida amma halinka bai da kyau. Amma ka yadda a zo a miƙe a kira al'umma a kwasa a kai wuta, kai kabbara, ka ji daɗi. To ya kai? To sai ba dawo.
Gaskiya ne.
Don duk wannan ba ta yi. Yadda muke haɗuwa wurin 'yan uwa, to mu dage mu tsarkake zukatan mu. Mu dage mu zama na ƙwarai. Mu dage mu zama na ƙwarai. Don duk ayar da kaji Allah ya kafa, wallahi bai kafa ta don wasa ba. Da kaji Allah ya aje aya, to in za ka bi ka bi, idan ba za ka bi, wallahi kai wasa dukan ya za ka ci lahira.
Gaskiya.
Ka gama kabbarai, ka gama abin da za ka yi, in kai wasa ka kai lahira ka tafi wuta kawai.
Billah.
Don haka yau ba waje za mu fita ba, mu dawo cikin gida mu gyara halin mu, 'yan uwana. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, malam.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce, ya Masu imani.
Gaskiya.
Ya ce ku anfusakum. Mu dage mu tsiratar da kawunanmu yadda muka baro gidajen muka zo don sauraron Alƙur'ani, to mu gyara zukatan mu saurara don Allah.
Gaskiya ne.
Kakka taho saboda wane zai zo, kakka taho saboda wane ya zo, a taho don Alƙur'ani kawai.
Gaskiya ne.
Waye zai karatun? Ba ruwanka, Alƙur'ani kawai ke so.
Ka gina kowa.
Ina ruwanka? A'a, sau kawai gaskiya ce ta hito, waye zai faɗe ta? Kai ne kawai, illa iyaka a wasu gaskiya ta take.
Gaskiya.
Ba ruwanka da waye mai faɗan, wane ya zo ko wane bai zo ba, ba ruwanka da wannan, kawai kana duba Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
In ko baka yi haka ba, kai wasa sai wane ya zo, ni ban zuwa sai dan wane, to za ka yi asarar naka aiki.
Tabbas.
Da dibawa tsayawa mai don Allah nan, ku an kusa kuɗin nan ba ƙaramin magana ba ce ba. Dagewa ka tsarkake kanka ɗin nan, ka zama wani ƙwarai ɗin nan, ka yi don Allah, shi ne magana ɗan uwana. Ba wai mu da muka tsaya nan ba, ba ku da muka tsaya kuke ƙasa ba. Wallahi idan ba mu ma Allah aiki ba yadda muke magana nan, wallahi ba ruwan Allah. Ba ruwan Allah da wai wani ne ko kana cikin gidan imani, a'a, za ka yi aiki kawai. In kai aiki ka tsira, idan ba ka yi aiki ba ya rage tsakaninka da Allah, ba ka da gyara, ba ruwan. Ba sai mun ce ba kafiri ba, ba sai mun kwasa mun kai ka wuta ba. In dai baka gyara ba tsakaninka da Allah, to wallahi lahira ba ta da kyau wurinka. Ku anfusakum wa ahlikum nara. In ka tseratar da kanka, dage gwada ma iyalinka. Na ji malamai sun yi kira ƙwarai game da ƴan uwa, game da iyalin ƴan uwa, game da mata da ƴaƴa, mata da ƴaƴa. Mu dage mu cire son ƴaƴa, ƴan uwa, mu rage. Idan ka gwada son ƴaƴanka, ba ka so su wahala don addini, to kuma in kai wasa za ka sha wahala.
Tabbas. Su ma su sha
In ka ce ba ka so ɗanka ya wahala, to kuma in kai wasa kai sai ka sha wahalar ɗanka. Amma idan kai haƙuri da ɗanka, ka sallama shi ya je ya gane addini tsakaninka da Allah, to kuma in kai dace, to kuma sai ka yi kowa darawa.
Gaskiya ne.
Sai ka yi kowa murna lokacin da zai zama mutum, lokacin da zai zama na ƙwarai. In an diba kuma sai ka yi kowa murna. Ɗan uwa, sai mun dage, sai mun mai da hankali. Malamai sun jawo hankalin mu zuwa ga littafin Allah. To Alƙur'ani wani abu ne, in za a kwana nan wurin, wallahi wani ba zai rintsa ba saboda abin da ake ajiyewa, ayoyin da ake fitowa. Don haka mu gyara hannu. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Ya ce waquduha an-nas wal hijara. Mu ji tsoron wutar da ake hura ta da duwatsu. Wutar da ta fi dutse, ina ga kai mutum? Wutar da ta watsa dutse, kai mutum ne ne wurinka? Ka ji tsoron wannan wutar, ɗan uwana. Waquduha an-nas wal hijara. Makamashinta mutane ne da duwatsu. Shi ne makamashin wutar. Allah ka agaza mana. Don me Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mashi kawai.
Gaskiya ne.
Wanda gani masa doron ƙasa don bautar Allah ya halicce shi. In zai bi Allah ya bi Allah, in ba zai bi Allah ba, wallahi Allah yana da abin da ya tana da mai.
Gaskiya ne.
Ba ɗan adam ɗin da zai ce ya zo ya rayu, shi bai bi Allah ba, shi ba ruwa ne, in ya je lahira ba abin da ya ba Allah ba, ba ɗan adam. Allah bai da aiki da yake na haka. In ma ta Bahaushe, Allah bai da aikin banza.
Ƙwarai.
Allah bai da aikin da zaka ce kai kayi wanda ba laifi ba ne wurin Allah. In dai baka samu lada ba,